Harija ce daidai da kai, kashi na shida. Zama ya shi ma yana matsa Hajiya babban shi a cinya suka gaisa. Ka ganta, wai yau sai ta biyo ni ofis. Na ce to bari mu fara da nan sai mu wuce namu ofis ɗin. Cewar Mubashir yana dariya. Murmushi Safira ta yi ta sake narkewa a jikin shi tana sumbatar gefen kumatunsa. Ai to amarya yau ta kyauta tunda ta zo taya mu neman nasawa a bakin salati, cewar Samir. Haka dai suka jima a ofis ɗin ana ta hira, su kuma ana ta shan soyayya, daga ƙarshe suka bar ofis ɗinsa. Bayan fitarsu ne ya ce wa sakatariyar shi ta hana kowa zuwa gun shi. Sannan ya shige ofis ɗin, da ƙyar ya rage kayan jikin shi ya kwanta a doguwar kujera. Ya ɗan shafo Hajiya babban shi da ta miƙe take masa ciwo sakamakon yau abin ya motsa tunda bai azumi. Salma sakatariyar Samir ganin har lokacin sallar azahar yayi bai zo ya wuce masallaci ba ne ya sa ta murɗe ƙofar ta shiga da nufin ta duba ta ga ko lafiya. Kwance yake ya zura hannuwan shi cikin boxers ɗin shi yana wani irin gurnani. A gigice Salma ta yi kansa tana kiran sunansa. Sai da ta isa gunshi ta fahimci halin da yake ciki. Take shaiɗan ya mata kururuwa a kunne ta kwaɗaitu da Samir ɗin. Duƙawa ta yi ta durƙusa a kan gwiwoyinta ta ce, "Yallaɓai, me yake damun ka? Mararka ce ke ciwo?" Ta faɗi lokacin da ta miƙa mishi hannu tana shafo marar tashi. A hankali cikin dabara ta yi ƙasa da hannuwan nata tana shafa. Ai kuwa Samir wani daɗi yake ji tana shigan shi. Haka ne yasa ya cire hannuwan nasu ya barta don ya yi imani da cewa ba shi da ƙwarin gwiwar hana ta taɓa shi. "Ayya yallaɓai, wai me ke damun ka ne haka? Bari na duba maka," ta faɗi lokacin da ta kai. Ai kuwa nan ta yi arba da Hajiya babban shi tana zullo. Salma ta tsorata da abin da ta gani, amma shaiɗan bai bari tsoron ya yi tasiri ba. Ta matsa kusa da shi. Rungumo ta yi a jikin shi, ya lalubo bakinta ya fara kissing ɗinta. A hankali ya zuge zip ɗin gaban riganta. Ai kuwa breast ɗinta suka fito. Tura masa ta yi. Ai kuwa ya cafke ya fara sha. Sun jima a haka yana sha mata tana sha masa har dai ya samu ya fitar da ruwan da ya taru masa. Laƙwas ta yi a jikin shi tana masa kukan ƙarya. Ai kuwa hankalin shi tashi ya miƙe zaune da ita a jikin shi ya ce, "Ki yi haƙuri don Allah ki tashi ki shiga toilet ɗina ki wanka da sauri ki zo mu yi magana." Ba kunya ta miƙe ta shiga toilet ɗin ta tsarkake jikinta sannan ta fito tana wani rufe fuska wai ita kunya. Shi kanshi Samir ɗin kunyar ta yake ji don abin da bai taɓa aikatawa ba sai yau. "Ina son wannan abin ya zama sirri a tsakanina da ke. Ba na son kowa ya ji. In kika yi haka za ki ji daɗin zama da ni." Gyaɗa mashi kai ta yi, ta miƙe ta fice ranta fes. Daman ta jima tana harin shi, yau ga shi cikin sauƙi ya shigo cikin ƙoramarta. Lallai ita mai sa'a ce. Tun daga wannan lokacin shaiɗan ya yi galaba a kan Samir. In dai aiki ya masa sauƙi, Salma za ta shigo ofis su jiyar da juna daɗi. Sai dai bai taɓa zira mata Hajiya babban shi ba. In kuma ba aiki ranar suna zuwa hotel ne ta taya shi ya zubar da maniyyi su fito. Ko kaɗan ba su barin wata kafa da zai sa wani ya gane abin da ke tsakaninsu. "Safira, ni fa mijinki ne. In baki faɗa min damuwarki ba wa za ki faɗa mawa? Allah ya sani ba na son ina ganin ki cikin damuwa. Zuciyata ba ta iya ɗauka," cewar Mubashir lokacin da ya same ta a ɗaki tana kuka. A hankali ta fara magana. "Marata ce ke ciwo. Wani abu kuma ya dunƙule min a ƙasan marata." "Shi ne kuma ba za ki iya faɗa min ba Safira? Ko asibiti ne na kai ki?" Ya faɗi zuciyarsa na masa zafi. "Ka yi haƙuri," ta faɗi hawaye na biyowa idonta. "Tashi ki shirya mu je asibiti," ya faɗi lokacin da ya miƙe. Miƙewa ta yi ta je ta kimtso. Ya kama hannuwanta suka fice zuwa asibiti. Shi tunanin shi ko ma ciki ne. Bayan sun je asibitin likitan mata suka gani, inda ta jima tana gwaje-gwaje da yi mata tambayoyi. Bayan kammalawa ne ta dubi Mubashir ta ce, "In ba damuwa akwai tambayoyin da zan yi muku. Sannan za mu yi examining ɗinka in ba damuwa," cewar likitan tana murmushi. Murmushi ya ce, "Ba damuwa likita, fatan lafiyar matata ta ɗaure. Muna so za mu ba ku ɗaki ku ɗan yi having fun da iyalinka. In dai har hajiyarka ta yi rising za mu ɗauki tsawonta in ba damuwa," cewar likita. Mubashir bai kawo komai ba a ransa, ya ja hannun Safira suka bi likita a baya.
Zuwa ɗakin da aka ba su. Likita ta fita ta ce za ta dawo nan da 20 minutes. Bayan fitarta ne Mubashir ya ja Safira jikin shi ya fara wasa da ita. Ai kuwa Hajiya Barban shi ta tashi ta yi ƙam kamar ice. Safira bata fahimci ko me ke faruwa ba. Likita ta zo da wani abu na awo. Mubashir ya tuɓe wandonsa ya auna tsawon Hajiya Babban shi, sannan ya ba su guri don ya samu ya yi happy ending. Bayan sun dawo gaban likita ne ya shaida musu za a auna Safira, inda ya tura wata mace suka shiga ɗakin awo. Ita ma aka zura mata wata siririyar silinda mai ɗauke da lambobi cikin HQ ɗinta aka zaro bayan an ɗauki tsawon. Bayan an kawo result, likita ya duba ya gama nazari, sannan ya fara musu bayani a hankali ta yadda za su fahimta. Matsalar ku mai sauƙi ce, ba mai sauƙi ba ce. Da farko dai ina son ka sani kowa da yanda Allah ya yi shi ya yi halittan shi. Matarka ko kaɗan ba ka gamsar da ita ne. Ɗanɗani haukaci kawai kake mata, sabida tsawon Hajiya Babbanka 3 cm ne. Ita kuma zurfin HQ ɗinta 7 cm ne. Ko kusa ba ka gamsar da ita. Shi ya janyo mata taruwar sperm a mararta, ya haddasa mata ciwon mara. Cike da mamaki Mubashir ya kai kallon gun Safira, wacce tun da likita ya fara magana ta yi ƙasa da kanta alamun jin kunya. Safira, kina jin abin da likita yake faɗi? Da gaske ne na gaza gurin sauke hakkina na aure a ɓangaren tarayya? Shiru ta yi ta kasa magana sai hawaye da ke biyo idanuwanta. Da haka ya sa Mubashir ya fara gaskanta magana. Ki bani amsa Safira, kar zuciyata ta fashe. Cewar Mubashir muryar shi na rawa. Gaɗa mishi kai ta yi tana rintsa idonta ta ce, amma ai ban taɓa ƙorafi ba. Zan iya zama da kai a duk yanda kake. Kawai a bani magani marata ta daina ciwo shine kawai buƙatata. Ta faɗi cikin kuka. Jikin Mubashir ya yi sanyi, ya ja ta jikin shi ya rungume yana mai da hawayen da ke son zuba mishi. Ya dubi likita ya ce a raunane, ciwon maran akwai magani? Yes, akwai shi da zai taimaka mata wajen wanke mata maran. Ba zai mata ciwo ba, sai dai ana haihuwa amma ba kasafai ba, saboda duk sperm ɗin da ka zuba mata wanko shi maganin yake, saboda ana gamawa ake shan maganin. A bamu likita, mun amince in muna da rabon haihuwa za ka ga mun haihu, cewar Safira tana kallon fuskan Mubashir. Haka suka baro asibiti jiki a sanyaye. Ko da suka dawo gida ta sha magani, sai gashi sperm ɗin na ta fita cikin fitsari. Kamin dare duk ta daina jin ciwo. Haka ne ya ɗan ƙarfafa ma Mubashir gwiwa ganin ta samu sauƙi. Tun daga lokacin Mubashir duk sanda ya ita sai ya tambaye ta ta gamsu. Ita ko Safira ba abin da take ji na gamsuwa, amma tun da dai cikinta bai ciwo haka ko damunta bai yi ba. Shi yasa duk sanda ya tambaye shi nuna mishi take ta gamsu. Sannu a hankali ya mance komi, suka ci gaba da rayuwarsu da matar shi da yake jin mutuwa ce kawai za ta raba su, saboda ko kanshi bai so kamar yadda yake son ta. Ba shi da wani fata da buri sai nata. Wai yallaɓai, me yasa ba ka son zira min Hajiya Babban ka ne? In ji ya take. Kullum sai dai ka ɗan shafa min ita, cewar Salma lokacin da Samir ya gayyato ta gidan shi. Murmushi ya ce, Salma, ɗan yatsa na fa ina iya taɓo ƙarshen ki. Kin ga ko kawai a nan ta fi ƙarfin ki, sai dai a shafa miki, saboda duk ranar da kika bari na shige ki wallahi sai kin kusan mutuwa. Ya faɗi yana shafo Hajiya Babban shi. Murmushi ta yi game da yin fari da ido ta ce, haka dai ka ce, ai ba a nan take ba, kawai dai ka ce kana min rowa ne. Bai ba ta amsa ba don ya ji anxiety ɗin shi yana rising high. Yini ta yi a gidan sai dare ya fice da ita ba tare da mai gadi ya san da ita a cikin motar ba. To Samir fa sannu a hankali bariki na ƙara kankama, don Salma yanzu har kwana suke a gidansa. Ko amininsa bai taɓa nuna ma halin da ya shiga tsakanin shi da ita ba. Komi a ɓoye suke yin kayansu, saboda ita kanta Salma ba ta so a gane alaƙar da ke tsakaninta da shi. Samir, wai shi kenan kuma haka za ka yi ta zama ba aure? Tun da ka rabu da Nusaiba, cewar Hajiya mahaifiyar shi lokacin da ya zo gaishe ta. Mama, ni fa na fi jin daɗin rayuwata a haka. Ka zo ka yi aure kuma a zo a samu matsala. Laifina za a dinga gani, ya faɗi yana ɗan ɓata rai. To Hajiya Umma ta ban shawara masu irin matsalar ka gidan rediyo ake ba da cigiya irin su in an samu sai ka ga an dace.
Ka samu ka auro, kai ma ka zauna da iyalinka. Wai ni za a tallata a gidan rediyo, Hajiya? Haba dai don Allah.